Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. An kama waɗanda suke da sa hannu a kama mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ma'ana garkuwa da aka yi da ita 'yan ta'adda, kamar yadda a yanzu haka labarin ya karaɗe shafukan sada zumunta. Sai dai kuma wasu da yawa sun fito suna murna a dangane da kama mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Wasu da yawa kuma sun fito suna jajanta mai, domin sun bayyana cewa uwa uwa ce, domin kuwa da shi aka kama shi ne za su fito su yi murna, amma mahaifiya ce, su sun san darajar mahaifiya. Kamar yadda a yanzu haka asirin wasu daga ciki ya tonu, waɗanda aka gano da haɗin bakinsu a kama mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakken rahoton, ku saurara ku ji tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a halin yanzu dai labarin garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ce take yawo a kafofin sada zumunta. Kamar yadda a yanzu haka abokanan sana'arsa mawaƙa da kuma na masana'antar Kannywood sun fito sun koka akan yadda aka yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Sai dai mutanen gari sun fito suna murna akan lamarin, amma a yanzu haka ya kamata a ce duk wani ɗan musulmi ya kamata a ce jajantawa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, domin mahaifiya ba wasa bace ba. A yanzu haka labarin da muka samu daga gurin 'yan sanda shine an kama wasu mutum biyu waɗanda ake zargin su da sa hannu a kama mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, kafin mu ci gaba da kawo muku cikakken rahoton, ga wani cikakken bayani ka saurara wanda za ka ƙaru ka ji filla-fillar abin da ya kasance a kan garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jama'a, barkanku da wannan lokaci ne wa kowa fatan alkhairi, ni ne naku har kullum. To yanzu dai abu da yake trending a wannan social media ta TikTok shine 'yan bindiga sun yi ram da mahaifiyar wannan mawaƙi, mawaƙi ne ko maroƙi ne ko macuci ne, to duk dai zaka iya, kowanne zaka iya faɗa ƙwarai da gaske. Yana waƙa ɗin kuma in ka ce macucin ma still dan ya cuce mu, yawwa, ko ba gaskiya ba? In ka ce maroƙin ne ma still haka, ya je ya roƙa on behalf of gabaki ɗayan mu masana'antar, kuma ya danne ya zauna a kai. So whatsoever, duk wanda ka faɗa ba wani aibu a ciki. To a jama'a, zan ɗan yi tsokaci akan wannan batu. Ni dai abin da na hango a cikin wannan al'amari shine ɓarna baya gyara ɓarna, kwata-kwata ɓarna ba zai gyara ɓarna ba. Abin nufi a nan shine tabbas 'yan bindiga sun tafi da mahaifiyarsa, amma kuma na ga akasari mutane suna ta murna. Gaskiya ni ba zan yi murna ba, eh, ba zan taɓa yin murna ba. Dalili na a nan shine ban sani ba fa, ba wai kuma na ce kowa fa da kowa da irin abin da ya hango, sannan kowa da irin nazarinsa. Amma ni a nazari da na yi, gaskiya ba zan yi murna ba, saboda wannan baiwar Allah mu babu abin da ta tare mana, bata cuce mu ba, bata zalunce mu ba, sa'annan kuma bata je gurin manya ta ce ba mu da matsala, ƙalau muke ko wani abu makamancin haka ba. So mu ba da ita muke kokawa ba, ko ba gaskiya ba? Idan kuma ana tunanin dan mahaifiyarsa ce, a mahaifiyarsa ce shi kaɗai, misali shi kaɗai ta haifa, kai mu ƙaddara in ma shi kaɗai ta haifa, jama'a mu fa tuna fa wannan baiwar Allah wallahi ba mai kuɗi ba ce. A da kenan, a baya kafin ya zama wani, ta sha wahala a rayuwarta, ta yi gwagwarmaya, ko ba gaskiya ba? A Ɗanja take fa, Ɗanja Local Government. Ni na je Ɗanja, na je harkar hutun, na ga yanayin environment ɗin da sauransu.
So ni abin da nake nuna mutane a nan shine enjoyment ɗin da zaluntan da komai fa shine yayi fa, ba ita ba. So gaskiya ita ba ta da aibu. Sa'an nan kuma ku tuna da wani abu, yanzu da suka tafi da ita, duk wahalar da za ta sha shi zai sha ne? Shi yake sha? Ba shi zai sha ba. Idan yanzu misali suka kai ta wani guri mai wahala, sun je suna azabtar da ita, for example, ba ma haka nake fata ba, insha Allah ma ba wani abu, za lafiya lau. To in ma tana shan wahala, ai ba shi yake shan wahala. Idan suka je suna wahalar da ita, zai hana shi kwanciya a cikin AC ne? Ba zai hana shi kwanciya a cikin AC ba. Daga ƙarshe kabarinsu ɗaya, ma'ana a lahira, idan aka je lahira, ai da iyaye da ƴaƴa da waye, kowa ta kai ta kai yake yi ko? To akwai raɗaɗi, akwai zafin da idan aka zo, akwai wani raɗaɗi da idan aka zo aka fuskanta, wallahi kowa ta kai ta kai zai yi. Saboda Allah jama'a, ni abin da na hango shine wannan baiwar Allah, in ma daɗi ne, lokacin da ya fara jin daɗi shekara nawa, dududu bai zai fi shekara 10 zuwa 10 bayi. To daga wannan lokacin ita ma ta fara ɗanɗana daɗin. Maybe ma a lokacin age ɗinta ya je ya fara zuwa stage ɗin da zaka daina bambance daɗi. So wannan baiwar Allah, mamarmu, da Allah jama'a mu yi addu'a Allah ya sa da ita da ire-irenta da kowa da duk wani wanda aka tafi da ɗan uwan shi, in dai ba su kashe ba suna raye, to sai dai mu ce Allah ya dawo mana da su. Sa'annan kuma shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Yawwa, Mr. President, Vice President, Senate ɗinmu, Reps ɗinmu, duk wani dai wanda yake da hannu da shuni wanda Allah ya ba su amanar mu, ku ji tsoron Allah fa. Wannan kokawa da kuka ga muna yi tun daga zamanin Boko Haram har zuwa yanzu, zuwa 'yan kidnapping ɗin nan, 'yan bindiga na yanzu ɗin nan, wallahi wallahi tallahi, wannan abu da kuke ji wata ran zai iya dawowa kanku. Idan ma bai dawo kanku ba, za mu mutu mu haɗu da ku a gaban Allah. Ku gyara, ku gyara. Sa'an nan kuma kai ma a Rarara, abin da muke so da kai shine duk wannan ƙarye-ƙarye da kake yi, kake cewa kaza arewa kaza kaza, yes, of course, kowa ya sani ƙarya kake yi abubuwan da kake faɗa. Ka gane? Mu in ka ga dama ka gyara, in ka ga dama kar ka gyara, amma ya kamata ka san cewa fa duk ƙyar muke kallon ka, a ankare muke wallahi. Ka fahimce mu ai. Yawwa, wannan tsaro da kake gani da waye, duk wayannan mutanen ba su isa tsare ka ba wallahi idan kwanan ka ya ƙare. Ba wanda ya isa ya kashe ka, ba wanda ya isa ya jima ciwo, ba wanda ya isa ya ma wada ba, amma ka ji tsoron Allah. In dai ka yadda cewa akwai mutuwa kuma zaka je ka tsaya a gaban Allah, ai abin mai sauƙi ne ai. Assalamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken bayanin, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. To mai sauraro, mu da muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.